Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Mu Leƙa Kudu da Arewa, wanda yake zuwa muku daga tashar RM Hausa TV wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya.
Masu kallo da sauraro, duba ga girman wannan babban gari na Delta State kuma wanda yake da kasuwanni kashi daban-daban. Bayan wannan shirin tamu mun gama zagaya bangarori daban-daban, mun tattauna da wakilai na kasuwanci na ɓangare daban-daban, yanzu kuma ga mu da shugaba ga baki ɗaya na masu harkan fataucin dabbobi da abinci a wannan gari na Delta State a garin Warri. Amma masu kallo da sauraro za ku ji sunan shi daga bakinsa. Ranka daɗe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Alhaji Jibrin Haruna.
Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinka da kuma yadda ma aka fara wannan sana'a ta fataucin dabbobi da kayayyakin abinci.
Ito alhamdulillah, da farko dai kafin a zaɓe ni zama shugaban Amalgamated na kasuwanni da dabbobi da kuma kayan abinci, da ni ne kamar PRO na ƙungiyan ɓangare ɗaya. To saboda zirga-zirga da yake duk lokacin da abu ya faru ni nake zuwa in yi kaza, in yi kaza wajen maganan ɓannan manoma da gainakai, duk ni nake zuwa ƙauyuka in je in tabbatar da an samu zaman lafiya. To da haka dai aka ga dai duk wani abun da aka za ce Alhaji Jibrin ya ce. To daga haka aka dai ga cewar to maimakon lokacin da zaɓen sabon shugaban ya zo, lokacin da ita Amalgamated ta fito, to sai aka bani wannan shugabancin. Shi ne nake a kai har yanzu.
Ranka daɗe, duba ga wannan kujera naka faffaɗin kujera ce kuma yana ƙunshe da al'umma a ƙarƙashin ka. Akwai ƙorafi kashi daban-daban da muka tattauna da al'ummanku. Musamman akwai wani kasuwa da na je na fira da su a wannan gari na Warri, suna ƙorafin cewa akwai hana su kiwon dabbobinsu da in sun siyo su daga arewa ƙanana kafin su kai kasuwa a saida. Ya kuke duba ga wannan al'amari?
Eh to, da farko wannan open grazing kenan a turanci, wanda ainihin gwamnonin kudu sun taɓa zama a nan Delta kafin a yi zaɓen wannan sabon shugaban. To a lokacin sun zauna sun ce a duk jihohinsu 17 za su hana kiwo. To saboda maganganu ya fito nan, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to ita Amalgamated ita ma ta shigo ciki akan ya za a yi a ce mutane sama da shekara nawa suna zuwa da shanukai nan kudu, kuma nan suke zama suke harkansu suna kiwo, ba wani lokacin da aka taɓa samun wani matsala. Za a zo a ce kuma babu abin, to haka ba zai yiwu ba. To sai muka rinka neman shugabanni mu gaya musu, mu kai kuka nan, mu kai kuka nan. To har ta kai ga aka ce to in abin da za mu yi mu haɗa kai mu kai magana kotu. To muka zo an kai maganan kotu, ba a kai maganan kotu ba. To sai abun ya zo ya da roƙon Allah da sauransu, sai abun ya zo ya yi sanyi. To yanzu kuma sun sake tawowa da shi. To saboda haka kafin wannan lokacin ba mun riga mun yi magana akan cewar za mu zauna. To muna jiran ainihin shugabannin su haɗu ne, don yawanci yanzu gashi ma sallah ya fito, sallah ya zo, za a je sallah. Insha Allah in aka dawo daga harkan sallah babba, to shikenan za mu zauna, za mu fuskanci ainihin gwamnatin Delta State, saboda yanzu ita ce ta samu ta taso da magana.
Ranka daɗe, akwai kuma ƙalubale musamman da ake fuskanta daga wani ɓangare kuma a wannan dai gari naku, a wani bakin ɗan ƙungiyanku akan hanyar sufuri na kayan abinci ne ko dabbobi, kayan abinci, abin da ya shafi irin su kayan gwari, tumatir ne da dai sauransu da su dabbobin. Abin da ya shafi ɓangaren kayan gwari abu ne mai yawan lalacewa in ya kai wani lokuta. To akan samu matsala na tare-taren direbobin nan a hanya, a karɓa wannan abu, a karɓa wannan abu, haka su ma masu ɗauko wannan dabbobi suna samun ƙalubale kala-kala a hanya wurin karɓan haraji kala-kala.
Wani ma zai zo ya ce a bashi kuɗin ƙasansu da dai sauransu. A matsayinku na shugabanni, wani irin ƙoƙari kuke yi ku daƙile wannan al'amari?
Eh, a gaskiya mun ita ainihin ƙungiyar Amalgamated ta yi rawan gani akan wannan maganganun, wannan ƙalubalen ta yi akan maganan ƙalubalen cewar suna samun matsala. Gaskiya suna samun matsala. Idan da suke samun matsala, irin 'yan zaune gari banza su fito su zo tsaya bakin titi. Kaman kin ga kamar Lakwaja, ana tsayawa su ce sai an biya kaza, 3,000, 5,000, 8,000. To lokacin da Amalgamated ta fito ta taso, aka zo aka zauna da su ainihin mutanen Kogi State Government, aka zauna da su, sai aka zo aka ce to a rinka ba su 1,000 kowace mota, duk abin ta ɗauko ta ba da 1,000 ta wuce, suka amince. To sai aka samu sauƙin wannan abun. Amma da a gaskiya ana samun ƙalubale. To amma yanzu kuma abun ya sake dawowa. Maimakon 1,000 da ake karɓa, sai kuma suka zo suka mai da shi sai abin da suka yanke kawai. Wannan abu yana faruwa a Kogi, a Lakwaja, yana faruwa a Ekpoma, yana faruwa a Ekpoma ɗin kuma Edo State ne. Kuma yana faruwa a nan Koko, especially kayan gwarin nan wanda ake ɗaukowa a J5. Saboda shi kayan gwari idan ka tsaye da shi ya kai awa 3, 4 a zafin ranar nan, ga zafin inji, lalacewa yake. Wanda in direban ya kawo shi, wanda ya so da kayan gwarin ma sai ya kauce. Dan an sayar da kayan gwarin ma ba zai biya kuɗin motar da aka ɗauko ba, saboda ya riga ya lalace. To amma duk da sanin haka, ƙungiyar Amalgamated ta iya ƙoƙarinta, don har strike an yi. Ba zan manta ba, ina ganin 2010 ne ko 2015 an yi nationwide strike. Amma matsalan yana tare da ainihin falaken masu so kayan daga arewa suke kawowa. In aka ce a yi strike don a nuna wa gwamnati cewa don abin nan ba jiha kaɗai ba, general ne, throughout the federation ake yin wayannan abubuwan. To saboda haka muka ce to a yi strike kamar yadda shugabanni suka faɗa. To strike ɗin in an yi, sai ainihin fataken sai su rinka ɗaukan tumatir suna sawa irin luxurious box ɗin nan a ɓoye. Don Zaria muke rufewa, nan ne road block. Idan aka ce za a yi wannan strike ɗin, ana rufe Zaria. Daga Zaria duk motar da ta fito inda za ta bi ta je za a rufe, ko Jos za ta je, ko Kaduna za ta je, ko ina za ta je, Zaria nan muke kama motoci. Amma duk da haka mutanen ba sa ba da irin haɗin kan nan. Amma yanzu dole tunda abin ya taso za a sake zama, kuma ina ganin za a sake, saboda shi shugaban namu na Amalgamated na ƙasa abubuwa da yawa yana damunsa, wanda ya sai ya buga har shari'a an yi da Amalgamated, wanda kuma gwamnati ta zo ta gane cewar eh, abin da muke faɗa haka ne. Mu ba mu ƙi a biya jangali ba, duk abin da za a biya ko revenue ko menene, mu mun yadda za mu biya. Amma kafin in abin ya taso, a inda aka loda kaya a biya abin da za a biya, inda za a sauke a biya. To su ba sa yadda, sai ka biya a inda ka loda, ka biya revenue a hanya kafin ka zo jihohi wajen guda uku ko huɗu sai ka biya. To kin ga wannan abin shi yake kawo matsala kuma yake kawo tsadan kaya da sauransu.
Ranka daɗe, mu dawo daga baya gurin cewa idan kun sa doka, wasu mutanen daga baya za su zo suna shishigowa da kaya daban-daban. Wannan ƙungiya taku ba ta magana ne da murya ɗaya wanda idan aka yi magana ya zama doka?
Eh to, a membobin namu ana magana da ƙungiya ɗaya. Kin ga yanzu wannan maganar ma ai magana muke na Amalgamated. Tunda in Amalgamated ɗin bata zauna akan wannan ba, ni ba zan zo in muku bayanin ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa ba. Akwai haɗin kai, ko ba gaskiya ba? To kin san abu ne ɓata gari ba da za a yi, duk yadda aka yi sai an samu ɓata gari. Yawwa.
Sai ƙalubale na gaba akan lalacewan hanyoyi, wani irin kira za ku yi wa gwamnatin jiha ko na tarayya ko kuma shi kankin kansa ministan sufuri na ƙasa Najeriya akan wannan ƙalubale?
To, a gaskiya maganan hanya magana ne wanda ke ya daɗe ana yi. Kin ga yanzu kamar daga Kano zuwa nan, inda zan ce za a samu matsala sai daga Lakwaja zuwa Okene, daga Okene zuwa Edo zuwa Benin kenan, daga Benin kuma zuwa nan. Hanyoyin an samu. To amma yanzu tunda mun ga kamar an soma gyara hanya, saboda in hanyar ya gyaru to za a samu sauƙin matsala. Saboda kaya an aka ɗauko wani lokaci sai a zo a tadda inda ba kyan nan mota ta lalace, saboda tana ƙoƙarin ta samu hanyar da za ta bi ta fita.
Wata ma ta faɗi.
Sai ta yawa ta ma ta faɗi, sai ga an tsaya an yi layi. Tireloli sun tsaya a gefe ɗaya, ƙananan motoci ma suna tafiya sai su je su tarar da inda maza. Sai ki ga a wurin da ake a wurin sai a samu kwana 4, kwana 5 a tsaye, kuma ga dabba a ciki ko kuma ga tumatir an ɗauko. To dole a samu matsala.
Ranka daɗe, sai ƙalubale na gaba. Menene ya sa mutanenmu na arewacin Najeriya idan suka zo yankin kudu ba sa iya kama wurin sana'o'i kamar irin sauran ƙabilu yadda suke, sai dai a yanka wani wuri daji ne, wuri mara amfani, a haɗa mu da su?
Yawwa, to wannan abin abu ne wannan na aka ce Bahaushe sai ya zo wuri, in ya zo wuri ya samu wuri, ko kuma ya zo wuri aka bashi wuri, sai ya ga kamar an bashi ne. To maimakon in ya zauna wurin aka bashi, to ya yi ƙoƙari ya mallaki nashi, to ba zai yi ba. In ka masa magana ma sai ce maka ai shi ba zama ya zo yi ba, shi ba zama ya zo yi ba, ya zo nema ne. To ka zo nema sai ka shekara 50 ko 60 a wurin. Amma inda ka saya ne lokacin da kake bi ka saya, kaga ya zama naka, wanda ma in ma baka nan 'ya'yanka za su zo su mora, za su gada wajen, kuma za a ci gaba da aiki. To mu wannan matsalan mu ne, ba matsalan abin nan ba. Saboda yanzu in kin ga suna da wuri haka, in suna son a wurin ya haɓaka, sai su kira Hausawa su ce ku je ku ga wuri ku share ku rinka sai da kaya da kaza kaza kaza. Kafin ki ce wata 1, wata 2, wata 3, sai ga wajen ya haɓaka. Yawanci yanzu kamar nan Delta, ai kasuwan namu ɗaya ne, amma in kin ga mun yawo da ku, ai kun ga yadda wuraren suke, wannan yana nan, wannan yana nan, wannan yana nan. To in an zo a zo a zauna waje ɗaya, muna ma matsala ne.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke 'yarta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu.
Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya. Zuwa wannan yanki.
Eh to, a gaskiya kamar yadda zan faɗa, mu akwai matakin da muka ɗauka. Wannan mun zauna ne da hukuma, saboda kin san security issue bai kamata a rinka bayyanawa ba, amma ta kama yanzu muna da alaƙa da hukuma. Idan aka samu akasi aka kama matashi, to ana kiran mu shugabannin wannan anguwa, sai a kira, ga yaro kaza, ga yaro kaza an kama shi, to sai mu je. In wanda abun kaddara ne ya same shi, to sai mu yi yadda za mu yi mu fitar da shi. Amma in muka ga mutum ne da hannu dumu-dumu a cikin rashin gaskiya, to mu ba ma.
Ranka ya daɗe, akwai wani doka ne da kuka sa ko kuma wani ranaku da kuke taro ake kiran musamman mutane ga baki ɗaya na arewacin Najeriya domin wayar ma yara da kai da kuma ma 'yan kasuwa?
Eh to, kamar na 'yan kasuwan muna da ranakun, muna da lokacin da muke kiran taro. In mun kira taro, duk kasuwannin za su haɗu, shugabanninsu. Abinda da muke kenan, shugabannin kasuwan su muke kira. Don mun kira su, mun zauna, mun tabbatar, mun faɗi abin da yake akwai. To su kuma shugabannin duk in sun koma kasuwanninsu, su kuma sai su tara nasu members ɗin, sai su gaya musu ga abin da aka faɗa.
Ranka daɗe, wani irin kuma gudunmuwa kuke ƙara ba wa 'yan kasuwa wanda kuke jagorancin su, musamman ta hanyar fatauci da kuma kayan abinci?
Eh to, su fataken gudumawan da muke ba su, ba ma dai ba su kuɗi, amma idan Allah ya kiyaye tsakanin kwastomomi da kwastoma suka samu matsala, to sai mun ga inda ƙarfin mu ya ƙare. Misali kamar a sai kayanka bashi, a zo wajen biya a zo ana maka wasa da hankali. To mu ba ma yarda da wannan. Sai mun tabbatar da kai da ka zo ka je ka ɗauko kaya da wanda ka saya, sai an zaunar da ku, ka faɗi ya aka yi ya cinikin ku, ya kasuwancin ku ya tafi, a kaza ne kaza ne, to shikenan kai ka faɗi yadda lokacin da zaka ba shi kuɗin sa. In ba haka ba za mu ɗauki mataki akan shi wanda ya tsaya ya hana kuɗi.
To daga ƙarshe kuma ranka ya daɗe, da wani dai kira za ka yi wa gwamnatin tarayya akan wannan ƙalubale da ake fuskanta?
To a gaskiya ni gudunmawar da zan bayar a matsayin chairman na Amalgamated Delta State Warri, ina son federal government, gwamnatin tarayya, ta rinka duba ƙasa ƙasa, ta daina amfani da sama kaɗai sama kaɗai, ta rinka duba ƙasa. Me ƙasa? Mu ne a ƙasa ɗin. Akwai abubuwa da yake damun mu wanda in ma mun gaya wa jiha, jiha sai ta ce ba aikinta ba ne. Kin ga kamar hanyoyin nan, sai su ce federal road ne. Hanyoyin nan kuma yana, to muna buƙatan gwamnatin tarayya ta fara fitowa da shi, ta sa shi a cikin ajandojinta na taimakawa talaka. Saboda ba sai bayan an samu shekara 4 sannan a zo kuma a rinka damun talaka ya je ya tsaya a rana ya je ya zaɓi ɗan candidate. Bayan ka zaɓi candidate ɗin kuma abin kuma ya zo ganin sa ma aiki ne.
To mu dawo daga baya, duba ga hauhawar farashin kayayyakin Masarufi ga baki ɗaya, abin da ya shafi su dabbobin ne, kayan abinci. A matsayin ku na shugabanni, duk waɗannan yawanci dabbobin nan daga yankunan mu na arewaci ake samar da kashi 70%, kuma kayayyakin abincin nan ma kusan hakan ne. Wani ƙoƙari kuke yi na sassauta wannan farashin kayayyaki da suka hauhawa a farashi a kasuwannin mu?
To, a taƙaice sassauci yana ga gwamnati, gwamnatin tarayya. Saboda idan kin duba shiganmu cikin wannan abubuwan, subsidy da aka cire, subsidy kuma ya shafi ko'ina. Subsidy ɗin nan, rabu da maganan wai dala ya yi mai waye waye, duk ba shi ba ne. Kafin subsidy ai akwai dala. Mun shiga wannan matsalar ne ake cewa dala kaza, dala kaza. Subsidy ɗin nan ne da aka cire.
To ranka daɗe, a dawo da shi kenan.
A yaran in akwai yadda za su yi, in ma su dawo da shi, in ma kuɗin da suke bayarwa na subsidy su zo suna tallafawa talakoki. Saboda kin ga yanzu inda kike shiga mota 1,500, yanzu 3,500 ne. Kin gani ko? In kika je kika sayi yau, in kika je kasuwa, in kika sayi abu na 1,000, kika dawo da safe, kika je kika saya, kika dawo gida da yamma, in kika koma sai kin samu ƙarin 300 ko 400 a ranan ba. Sai an samu wannan ƙarin. Ba wani abu ba ne, kaya ne. Tun da ma mota in ya ɗauko da wannan zai caje ki, ba haka wannan zai caje ki ba. Kuma a gidan mai yanzu yadda ka ga dama za ka sai da manka. In ka ga dama ka sai 700, in ka ga dama ka sai 800, in ka ga dama ka 700 da wani abu ko 600 da wani abu. Babu sauƙi. To wannan abin a gaskiya inda sauƙinsa shine jirgin ƙasan nan da aka yi. Sai ka shiga jirgin ƙasa daga nan garin ka je Itakpe. To in kana sauka Itakpe, ka zo ma kashe kuɗi kenan. In ka ce za ka je Kano, ka ce za ka je Maiduguri, a ga jirgi mai arha. To jirgin ba arha ba ne, sai inda an haɗa hanyar, inda an haɗa hanyar ko ina. Amma yanzu kam subsidy ɗin nan yana dukan mutane. Tsadan kayayyaki, yanzu mota na shanu da na awaki da 400 ko 200 ko 300 ake ɗauko su daga arewa. To yanzu wajen miliyan 1 da wani abu ne mota. To miliyan 1 ka je ka so dabbobi, yanzu dabbobin ma raba ake yi. Kai, komai da kika sani kayan abinci ne, abin nan, wannan yana da buhu 10, wannan yana da buhu 30, wannan yana da buhu 40, haka ake haɗawa sai a yi mota ɗaya. Ɗan kasuwa yanzu ya buga ƙirji ya ce zai ɗauki mota ya sa kayansa, ban tsammani akwai shi ba, babu shi. Yanzu ga shi kasuwan shanu, wanda yake kawo tirela ɗaya ko tirela biyu, yanzu sai dai kawo rabin tirela. Tun da nake ni ban taɓa ganin an sai da sa miliyan 1.200 ko 300,000 ba a Kurmi, sai wannan karan. Me ya kawo haka? Subsidy ne. Ka je kaso an caje ka miliyan 1 da wani abu trailer. Ku zo kasuwa, ke ga in sun kawo shanun, an sauke, sai a zo kasuwa ana ta damun, za ce to kai kawo naka kuɗin, sai a fasa kuɗin, kai kawo kaza, kai kawo. In mutum biyar ne sai a fasa wannan daidai shanunka, tunda ma kan shanun za a fasa kuɗin. Ta fito ta san abin da za ta yi game da man nan. Ba zai yiwu mota ta hau hanya ba mai, ba zai yiwu ba. Kuma za ka sai mai ɗin kuɗi ne, kuma za ka ɗauki kaya ko fasinja, shi ma dole ka gaya masa abin da za ka karɓa in yana so ya tafiya kenan. In ko ba so ya tafiya, ba zai saurare ka ba.
Kai daɗe, daga ƙarshe kuma wani fatan alkhairi za ka yi al'ummar ƙasa Najeriya ga baki ɗaya da al'ummar wannan jiha ta Delta State da kuma al'ummar da kuke jagorancin su a ƙarƙashin wannan ƙungiya taku na hada-hadan dabbobi da kayayyakin masarufi, wato kayayyakin abinci?
Eh, fatan alheri shine ƙungiyarmu na Amalgamated na nan Delta tana kira ga ainihin shugabanninmu su ci gaba da ƙoƙarin nan da suke yi na haɗa kan 'yan kasuwa.
Su ci gaba da yi take mana abu ɗaya ne yanzu da maganar open grazing ɗin nan. Ba zai yiwu a ce mutum yana da dukiyansa ba a bashi inda zai ajiye ba, kawai a zo a ce ga abin da za a yi. To shine muke fatan su duba da idon rahama, su duba su gani wannan open grazing ɗin su ajiye shi tun kafin a yi mu shanikai dabbobi suke shigowa da kafa zuwa kudu a bi a gyaggyara. Saboda gaskiya mutanenmu hanyar abincinsu, hanyar cin abincinsu kenan, su so kaya su kawo kudu, ba sa siya daga kudu su kai. 'Yan kudun ne suke sayan nasu kasa. Duk wani ɗan Najeriya, jihohi 36 ɗin nan suna ƙarƙashinsa ne, kuma shi ne shugabansu. Ba mu da wani shugaba na ƙasa wanda ya wuce Ahmed Bola Tinubu.
Yadda firanmu ta kasance da shugaban masu hada-hadan kayan abinci, abin da ya shafa dabbobi, kayan abinci a wannan gari na Delta State, a garin Warri.